A cikin mota. Har ta kai an tashi daga karatu, direbansa zai jira shi sai ya gama wasan ƙwallon ƙafa. A wancan zamani, Sani Abacha ya yi suna tsakanin 'yan birnin Kano saboda soyayyarsa da budurwarsa Maryam Jidda da ke makarantar sakandare ta GGC Dala. Har ta kai ma ana yi masa laƙabi da M, ita kuma ana kiranta S. Sai dai da ya shiga aikin soji, sai mahaifinta ya aurar da ita ga ministan ayyuka na jihar Arewa, Sarkin Maska Alhaji Shehu. Duk da haka dai, daga baya ya yi nasarar aurenta a shekarar 1965 da suka rayu tare har ƙarshen rayuwarsa. A shekarar 1962 ya shiga aikin soji, inda ya fara karɓar horo a kwalejin horar da soji da ke Kaduna tare da amininsa Janar Ibrahim Badamasi Babangida. A 1963 ya tafi Mons Defense Cadet College da ke Aldershot a Ingila, inda ya da matsayin sakan laftana. A shekarar 1966 ya zama cikakken laftana, kuma a shekarar ne aka yi juyin mulkin farko a Najeriya wanda bai nasara ba. Laftana Sani Abacha yana daga cikin matasan hafsoshin da suka fara kitsa juyin mulkin ɗaukar fansa na watan Yulin 1966. Amma bayan da su Kanar Murtala Muhammad suka fara nasu juyin mulkin, sai suka shigar da su Abacha a ciki. Bayan da juyin mulki ya nasara, sai aka naɗa Kanar Yakubu Gowon shugaban mulkin sojin Najeriya. Sai dai gwamnan jihar Gabas Chukwuemeka Odumegwu Ojukwu ya ƙi amincewa da mulkin Gowon, har ma ya sanar da ficewar yankinsa daga Najeriya. Laftana Sani Abacha ya taka rawa a yaƙin basasar da ya biyo bayan kafa ƙasar Biafra daga 1967 zuwa 1970. Bajintar da ya nuna a filin daga ta sa aka ɗaga likafarsa zuwa kyaftin a 1967 da kuma manjo a 1969. Bayan kammala yaƙi, sai ya koma Ingila a shekarar 1971, inda ya samu horo a makarantar horar da sojin ƙasa da ke Warminster a Ingila. A shekarar 1975 ya zama kwamandan rundunar sojin ƙasa ta biyu ta.